To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannu mu da kasancewa tare da mu da ku a cikin shirinmu na fina-finan kafar DITV tare da Rediyon Alheri. Inda a yaushe yake kasancewa tare da jarumi ko jaruma da kowane ɓangare da suka shafi sha'anin harkan fina-finai a ƙasar Hausa, a arewa, a Najeriya, amma faɗin duniya baki ɗaya. Bisa ga al'adar wannan shiri, mun saba shigo muku da bangarori daban-daban na wannan shiri na fina-finan kafar DITV tare da Rediyon Alheri, inda bayan mun gabatar muku da labarai za mu koma wajen wakilinmu Abdullahi Musa Sugiji, shi kuma mu ji wace waina ake toyawa a nashi shiyar tsakanin shi da jarumawa ko kuma fitattun 'yan fina-finan ƙasar Hausa. Daga nan kuma kan leƙa wajen Yazid Abdullahi Magaji Gangare da shi ma don mu ji wani salon ya zo mana da shi a wannan rana. Amma kafin nan bari mu fara sauraron wannan labarai na yau tare da Abubakar Usaini Kidandan, sai in ce ku biyo mu.
Aladense.
Ga labaran fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna, mai karantawa Abubakar Husaini Kidandan. Da farko kanunsu. An gudanar da bikin baiwa 'yan fim kyaututtukan kayayyaki a garin Kaduna, ciki har da motoci. Jaruma Momee Gombe ta nemi gafaran masoyanta. Ga labaran B da B na wannan rana ta 6 ga watan Yunin shekara ta 2021 tare da ni Abubakar Husaini Kidandan. An gudanar da babban taron amsar gasar kyaututtuka ga 'yan wasan fina-finan Hausa wanda Abdul Amart Mai Kwashewa ya jagoranci shiryawa a garin Kaduna, inda 'yan wasan na Kannywood suka halarci ɗakin taron daga sassa daban-daban na faɗin Najeriya, a cikinsu kuwa har da jarumi Ali Nuhu, Adam A. Zango da kuma sauran jarumai mata irin su Jamila Na Gudu, Halima Atete, Hadiza Gabon da dai sauransu. An dai nishaɗi da rawa, inda daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron, wanda gwamnan jihar Kogi Yahaya Adoza Bello shine ya kasance a matsayin babban bako mai bada kyaututtuka a wajen, inda shugaban ma'aikatan jihar ya wakilce shi. Daga bisani bayanai dai na nuna cewa gwamnan ne da kansa ya ɗauki nauyin taron.
Ni dai sunana Zainab Usman Ali, wacce aka fi sani da Zainab Sambisa.
To Zainab Sambisa, kina ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan wato babban taro da aka shirya na gasa, wanda kuma kin ɗan taka rawa a cikin wannan gasa. Gashi an yi wannan taro har an gama. Me zaki iya faɗa wa masu kallo da saurare game da abubuwan da irin ke gani a wannan wurin?
Eh to gaskiya abin da zan yi faɗa wa 'yan kallo shine abin da ido na ya gani a wannan taron shine adalci da gaskiya. Duk abin da ka ci a matsayin ka wanda ya ƙoƙari, abin da ya kamata ake baka gaskiya. Ba wani san kai ko kuma a'a wane namu ne, wane namu ne an ci.
To, salamu alaikum. Sunana Hadiza Muhammad, kuma akan yi min inkiya Hadiza Saiba.
Me za ki bayyana musamman a dalilin zuwan ki wannan taro a yau da ke gudana a garin Kaduna?
To alhamdulillah dai kusan kowa ka gani a gurin da yana cike da farin ciki saboda wannan taro ne da aka yi shi saboda cimma wata manufa, kuma alhamdulillah saƙon ya fara zuwa inda ko in ce ya ma je inda ake so ya je. Kuma abin farin ciki shine mutanen da za su amfana a sanadiyar wannan taron shine abin farin ciki.
Wani abu
Ni ma na zo in shaida matsayina na shugaba, wani bawan Allah ne da ya ɗora ya ɗara soyayyarsa akan masu shirya fina-finan Hausa ko kuma da yake creative industry, aka ba da wata gasa wanda kun gani, na gani, na shaida kamar yadda na zo. Akwai motoci da aka sa, akwai babura, akwai fridge, akwai tsubabin kuɗi da aka ce ko ka ci ko baka ci ba za a baka.
Wanda aka fi sani da suna Baki Wake, shugaban ƙungiyar jarumai na masana'antar Kano. To ba abin za mu ce da Allah sai dai mu yi godiya da Allah da irin wannan taro da aka hada, don ko babu komai taro ne da zai ba da zumunci, sannan kuma yana daɗa taimakawa yaranmu, matasanmu, musamman maza da mata, wajen yadda za su daɗa fitar da tasu basirar da baiwoyin da Allah ya musu. Kuma shi Abdul Ahmad da Allah ya kaddara suka yi dabara ya haɗa wannan taro, yana da kyau a ce ba a daina yin irin shi ba.
Saboda yana da matuƙar amfani. Ta haka dalilin taron gashi wasu za su amfana da abin da ba su taɓa tunanin za su amfana da shi ba.
Muhammad Sani Abdullahi Mai Tashi na ɗaya daga cikin masu sana'ar sauti ko ɗaukar murya a wajen shirya fina-finai, ya yi mana ƙarin bayani akan sana'arsa ta ɗaukar sauti.
Muhammad Sani Abdullahi, wanda aka fi sani da Sani Mai Tashi, wasu kuma suke cewa Mai Tashi Sound.
Menene sana'arka a cikin industry?
Sana'a ta cikin industry kai tsaye dai sound ne, sai dai kuma nakan taɓa jarumtaka, nakan taka rawar gani a cikin fina-finai, amma ainihin sana'ar dai sound. Tabbas alhamdulillah, yanzu haka muna location ne na ɗaukan wani fim da Kacalla Investment take ɗaukan nauyi mai suna Sirrin Kyau Sabuwar Fuska.
To me fi burge ka lokacin aikinka yayin da kake gabatar da aikinka na
Alhamdulillah, abin da fi burge ni ya kasance a ce jaruman kowanne ya riƙe dialogue ɗin shi. In na ɗaga kayan aiki na za a yi fafafaf an wuce gurin, kowanne a ce ya riƙe dialogue ɗin shi. To idan naga aiki yana tafiya, to alhamdulillah abin yana burge ni, ina jin daɗin aiki a.
To me yafi baka wahala kuma lokacin da kake gudanar da sana'ar ka ta ɗaukar sound?
Kamar yanzu irin cikin weather da muke ciki, a ce akwai iska, haka to aiki na ba sosai in lokacin da iska haka, sai kuma ya kasance gurin akwai hayaniya, wajen control ɗin wannan hayaniya haka, duka ba jin daɗin aiki a cikin.
Sauti. Jaruma Momee Gombe ta nemi afuwan masoyanta sanadin wata waƙa da ta fito cikin shigar ƙananan kaya. Momee Gombe dai ta fuskanci suka ne mai tsanani daga wajen masoyanta, wato masu bibiyan shafinta na kafar sada zumunta, inda ala tilas ta fito da kanta ta nemi gafarin ɗaukacin masoyan nata.
Ina son yi amfani da wannan daman don ba wa masoya na haƙuri da hukumar tace fina-finan Hausa akan waƙoƙin da na dinga saki da wanduna. Na ga comment ɗinku gabaki ɗaya sosai akan gaskiya masoya na ba ku ji daɗin wannan ba, to ku yi haƙuri, insha Allahu ba zan sake ba in Allah ya yarda. Wannan shi ne na farko, shi ne na ƙarshe, ba zan sake ba. Ina mai ba ku haƙuri, ni ce taku har kullum dai Momee Gombe.
Kalaman soyayya.
Da ƙaunar ka nake kwana, amfanin fitila haske.
Da ƙaunar ki nake kwana, nake tashi, na so ki ji tausayina, ko mun saba.
Da ƙaunar ka nake kwana, nake tashi, ina so ka ji tausayina, ko mun saba.
Idan zan faɗi kalmomi na soyayya.
Ƙarshen labaran fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna na wannan rana kenan, wanda ni Abubakar Husaini Kidandan na shirya na kuma gabatar. Bari mu koma wajen Usman Shehu Shagari Rigasa da ke cikin zauren.
Labari na ban yi ba, ina ka je baka ji ba, to ɗan tsaya baka yi ba, idan ka tafi ba a yi ba, halin ka ne bai yi ba.
Halin ka ne bai yi ba.
Mutum da ke mantuwa, da ba shi son cutuwa, mai son yawan karuwa,
mai cuta mai taimakon sa ɗan adam, mai sa yawan damuwa.
Kai kana nan bai.
Ga mu tare da kai, na san mai kallo da sauran mu zai ta mamaki, duk da an san Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino bayan kasancewan kamar rubuci har ta kai ga ka mallaki kamfani na kanka na Gidan Dabino, sannan kuma aka waye gari aka san ka a ɓangaren da ya shafi rubutu, har an kai ga garke shugaban ƙungiyar marubuta na ƙasa, abin da zan yi ka sami babban lambar yabo ta ƙasa na MON. Yau kuma kwatsam sai aka ganka a cikin harkar da ya shafi fina-finai. A wannan lokaci kusan da an ce Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, abin da aka bakwata za ka ce Excellency Gwamna na kwana 90. Wai ta haka marubuci kuma ya tsallake ya koma harkar fim kai tsaye?
To ai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ita harkar rubutu harkar adabi ce, harkar yin fim harkar adabi ce. Saboda haka dan juma da dan jummai da dan juma ne. A tarihin fina-finai na duniya za ka ga marubuta suna shiga fim, masu fim suna shiga rubutu, Mawaƙa suna shiga fim, 'yan dambe suna shiga fim, 'yan kokowa suna shiga fim. Duk a duniya za ka ga mutane da yawa suna abin. Don haka tun da harka ce ta adabi, ko ina ta hada da wasan kwaikwayo da zube da waƙa, duk adabi ne. Kuma ni da na fara rubutu tare da harkar wasan kwaikwayo na fara 1984, ga sama na daɓe,
Wasan kwaikwayo wanda akan hau dandamali a yi wani abu.
Sauraka 1984, kaga sama da shekara 30 yanzu, watakila da shida ma ko ma sama da haka na fara. Shi ma rubutu na fara a wannan lokaci, da haka tare na fara su. Don ka ganna nan, ka ganna nan, ba abin mamaki ba ne. Kuma 1994 a yi littafi na da na Inda So da Ƙauna, bayan ya shekara 4 na juya shi zuwa ga fim nan Da So da Ƙauna. Kaga yanzu shekararsa 26 shi ma da fitowa kasuwa. Yana cikin fina-finai na farko da aka yi, kuma ɗaya daga cikin littattafai da aka juya shi zuwa harkar fim. Na haka ba abin mamaki ba ne dan an same ni a wannan waje.
Na san mai kallo da sauraro zai so ya ji ya tsarin a rubutu yake. Rubutu kusan mutum yana zaune ne, hikimar shi da wasu abu, amma cikin harkar fim kuma darakta akwai su producers, akwai su waye, wanda dole kila ma garin da kake zaka tashi ka tafi wani gari ko wani anguwa domin gudanar da ya ka tsinci kanka a cikin rayuwar harkar fim bayan shiganka a cikin wannan zamani, tunda batun Inda So da Ƙauna yanzu ana lissafin kusan shekara 30 kenan da yan motsi ko 20 da wani abu. Wannan zamani ya sha bamban da yadda lokacin can yake. Akwai bambanci tsakanin da da yanzu, ko kuma duka abin iri ɗaya ne kawai tunda an riga an saba haka ake yin shi a baya, haka ne yake yanzu?
To, fim fim ne, sai dai a ce dabarun yin sa da hanyoyin da ake yin sa ne yake bambanta. Akwai wanda suka kafa harkar fim din a duniya, za ka ga da ana na majigi mai zagaye da zare kwarkwaro, wato celluloid, ko aka dawo bidiyo, aka dawo kaza, haka canjawa yake da ci gaban zamani. Don haka ko abin da muka yi 1994, wato shekara 36 ko da bakwai, bambancin da za a samu shine kayan aiki na yanzu, kyamarorin ba irin na da ba ne, batun sauti, batun sauran abubuwa. Amma har yanzu idan ka je ka ɗauki wasu fina-finan da aka yi a baya, sai ka ga ma labarin daɗin ma ya mafi na yanzu inganci, ko al'ada, ko fito da ɗabi'u da sauran abubuwa na mutanenmu na ƙasa Hausa.
An nuna wani fim naka a kwanakin baya a wasu daga cikin sinimomin Najeriya, ciki har da Kano, wanda da yawa al'umma sun taru domin kallon wannan fim naka na Juyin Sarauta da ya ɗauki hankalin al'umma. Ko me za ka ce mana akan wannan fim naku na Juyin Sarauta? Me ya janyo mishi samun tagomashi bayan gama shirya wannan fim?
To, abin da ya faru, fim ne da aka ba da tarihin masarautar Hausa shekara 100 baya. Kuma a shekara 100 baya mun zaga fadojin masarautu da dama, kusan guda bakwai. Sarakuna sun ba mu fadojinsu, mun shiga mun gani irin an musu kwalliya, an sa gwal, zaiba, waye abuwa, an yi kwalliya, fada dai ta tashi daga irin ta da. Sai muka zo muka tattauna da shi darakta Falalu Ɗorayi da ita marubuciya Hajiya Balaraba Ramat, ya za a yi mu samu shekarun 100 baya? Sai aka ce sai dai mu gina gidan da muke buƙata. Saboda haka muka tafi wata karamar hukuma can a cikin Ɗan Hassan ne ko akwai wani gari ana ce masa Iyatawa. Muka je aka ba mu gona, muka gyara, muka ɗauko magina suka gina mana fadar sarkin, aka yi yaɓe, aka yi zanen hannu. Sannan ƙofar garin mai garin Ɗan Hassan shi kuma muka ga muna so matsayin mai amfani da shi, amma an masa filasta da siminti.
Ƙofar mai garin gaba ɗaya, dagaci kenan.
Ƙofar gidan mai garin iya Ɗan Hassan ake ce masa, kamar dagaci ne, amma an masa filasta, an yi fenti. Muka ce ya tashi daga yau ya dawo na zamani.
Wato shi ma tashi daga gargajiya.
Muka ce to kai muna son ƙofar gidanka a matsayin zami ƙofar shiga gidan sarki, amma wannan simintin da abu da shi duk sai mun bambare shi. Ya ce to an bambare ya za a yi? Nace za mu dawo maka da abin ka yanda yake.
Bayan an gama shirin
Yawa, saboda haka muka ɗauko magini ya sassaƙe shi, ya dawo da shi, aka yi yaɓe na ƙasa, aka yi zane. Dama mun ɗauki hotonsa yanda yake farko, sanda aka mai da shi na gargajiya, muka abin nan siffarsa kamar kago ne haka ƙofar shiga gida. Muka ɗauke shi haka, aka gama, aka yi komai, aka zo aka yi masa sabuwar filasta, Rubutu da aka sama sarkin ɗan Hassan, muka mayar da shi, muka yi ma fenti fari da sauransu, har ya ma fi da kyau.
Masarautar mu babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki. Babbar daula ce da al'umma suke alfahari da ita. Burin duk wani ɗan sarki ya ga ya zama sarki ko ya rayu a cikin gidan sarauta.
Allah ya taimaki sarki. Ina so zan ga mahaifiyata.
Ba za ka ganta ba, tashi ka koma.
Ƙarni na 20, lokacin mulkin Turawan mallaka a ƙasar Jadarwa. Babban tashin hankali a wancan lokaci shine biyan jangali da haraji. Fanar Ɗorayi ke gabatar da
Asirin ya gama tonuwa. Shawara ɗaya zan baka, ka yi ƙoƙari ka bar garin nan. Bayan kwana 2 idan ƙura ta lafa, zan aiko ma iyalanka. A ganan nan kenan. Bari gari ya waye.
Juyin Sarauta.
Yawwa, kun gan shi can.
Abu ne da na daɗe ina tsara shi, sarauta sai ka yi ta. Tun kana jaririnka nake share maka hanya don ka zama sarki. Babu wanda ya isa ya tsayar min da kai.
Juyin Sarauta.
Lafiya ɗan doron giwa.
Mallakar kamfanin Ahmad Productions tare da Dogarai Quarters Women Films Limited. Juyin Sarauta.
Saka kayan sarauta ba yana nufin mutum ya zama shi ma mai sarauta ba. Ya kamata ku zaunar da shi, ku ringa koya masa yadda ake
To wannan ya taimaka wajen mutane su ga suna son su ga an ce an gina gari, an gina gida, kayayyakin da aka yi amfani da su na shekara 100, babu keke, ba mota, babu wutar lantarki, babu salula, babu kaza, ba kaza, sai doki, sai jaki, sai kaza. Duk sanda muka zo fagen wasa, wato location, akwai mutum da ake warewa ya bi duk inda ya ga ledar ruwa ko roba ya ɗauke ta, wanda zai nuna zamani. Yawa, kada kuna cikin yi masu bin kwakwaf su ci a shekara 100 waye ba ku fiya wata. To duk mun iya bakin ƙoƙarin mu haka, kuma muna ɗauka duk inda mai kamara ya hango wata wuta ta gifta ta lantarki, zai ce to idan a kusa da mu take a je a rufe ta, in a cikin inda muke ce a rufe ta, in kuma tana nesa ne a canja guri don kada a ganta. To haka muka yi iya bakin yin mu. To wannan ya ja hankalin mutane so su ga wannan abu da aka yi, kuma da aka zo aka kashe kuɗi masu yawan gaske, sama da naira miliyan 27, aka ɗau shekaru ana yi, suke son su gani. Ai wani tsegumi ne ma yake so ya sa ya je wai me aka yi a ciki ne, me aka yi sa aka yi kaza kaza.
Mutane sun ga hotunan, wato lambar yabo yana ta yawo a kafafen sada zumunta. Lambar yabo nawa wannan fim ɗin naku ya samu?
To zuwa yanzu yana da 36.
Lambobin yabo.
Award, award, award ya samu 36, kuma har yanzu bai fita kasuwa ba. Kuma ba a Najeriya kawai ba, na je ƙasar Kenya na karɓo award. Shi kuma award ɗin da na karɓo shine fim ɗin da ya fi kowanne tsara wajen yin wasan, wato set design.
Wato kamar yadda ka ce kun rushe bangon gida ma gaba ɗaya saboda tabbatar da fim ɗin ku ya shiga
To kwalliyar da muka yi, an sa danki, an sa kaza, an yi kaza, irin kwalliya ta da duk wayannan. To a can Kenya fina-finai da aka shiga da su guda 2,800 ne daga duniya da America da sauran gurare, aka tantance guda 100. To fim ɗinmu ne ya shigo yana cikin guda 100 da za a nuna a wajen bikin. Kuma shi kaɗai ne fim ɗin Hausa ma da ya shiga gasar gaba ɗaya, kuma har mun samu wannan award ɗin. Sannan mun shiga a Zuma Film Festival, ita ma ta ƙasa ce. Na fito a nomination, wato tantancewa ta ƙarshe a jarumin jarumai.
Da ni da wani dan Morocco da wani dan Nigerian film, amma dan Morocco shi ne ya samu ya ci. To amma mu a tsarin gasa, in aka ce ka fito a nomination, to ci ne, kamar dan bal ne ya je final, in baka iya ba ka zuwa na Fanareti ko sa'a ce, saboda haka dole da ya ce.
Haka. A cikin award da aka ba da har guda 30 da ɗoriya.
Na'am.
Award guda nawa ne aka fi samu a cikin kila ko na wanda ya karo da juna guda biyu?
Eh.
Misali ko uku.
Ni na samu guda uku iri ɗaya, amma a gurare daban-daban. Ma'ana best actor in lead role, wato jarumin jarumai na fim ɗin a shekarar 2008, na zama best actor, best actor, best actor, kuma a fim ɗaya, kuma a shekara ɗaya, wanda ko a duniyar fina-finai ta Hollywood ita ce dai ƙarshen fim. Duk fim ɗin da za a ce jarumi ya samu award ɗaya, biyu, uku a shekara ɗaya, kuma best actor, kuma da fim ɗaya, ba kowa ne yake samu ba, sai dai a ce bana kaci, baɗi kaci, wata shekara a jere a jere. To amma mun lokaci ɗaya ne wannan na yi wani an ce na karya, na breaking ɗin record a Kannywood gaba ɗaya gaskiya.
To me kallo sauraro zai so ya ji fim ɗin Juyin Sarauta shi zai fito?
Ba rana balle wata.
Me yasa?
Saboda kasuwar fim ta mutu a yanzu. Duk tunaninmu ya za mu sama masa kasuwa mai daraja, saboda kana fito da shi yanzu barayin fasaha sun yawa.
Za su kwashe.
Za su kwashe su saida. Ita kuma marubuciya wadda ta ɗauki nauyin fim ɗin nan, ya za ta da wannan miliyoyi da ta zuba? To shi sa ba mu sa rana ba har yanzu. Dabaru na kasuwanci muke bi a wasu gurare, a wasu ƙasashe, mu ga yadda za mu samu wani gidan talabijin da zai iya karɓa ya dinga nuna a can, ya biya mu 'yan daloli masu yawa, ta zuba a jakarta, sannan ta sako shi barayi su kwasa.
A fim ɗinku na Kwana 90.
Na'am.
Ya ɗaya daga cikin fina-finan da suke haskawa a wannan zamani, kuma tauraron wato fim ɗin yana haskawa, sannan kai ne kusan a iya cewa babban jarumi a cikin wannan fim ɗin. Ya kake jin kanka idan aka ce ga kanan a matsayin gwamna, kuma ga jami'an gwamnati a kewaye da kai, kana ba da umarni kuma ana bi, duk da yake a cikin fim?
Ina jin kawai ina kwaikwayon abin da masu mulki suke yi ne, ina faɗakar da su. Ban taɓa ɗauka kaina a matsayin gwamna ba, ban taɓa sha'awar ina son in yi gwamna ba, saboda ba na siyasa ba, kuma a ganina a taron siyasa, kuma ba na fatan zama shugaba na siyasa.
To ai wani zai iya cewa a can kayi sarauta ne na gargajiya, an ganka da rawani da manyan kaya na gargajiya na sarauta matsayin ka na babban basarake a wannan ƙasa, nan kuma ka zama babban gwamna, a shugaba na siyasa. Da cikin guda biyu za ce ka zaɓi ɗaya, kila ya maka rawani ko kuma ka zama gwamnan wata jiha a cikin jihohin Najeriya, za ka yi sha'awar
To ai kafin nan na yi shugaban karamar hukuma. Akwai wani series ana ce ma Bilkisu, shi ma wajen episode 26 ne, kaga na wajen wata 6 ne, bai fito ba ne. Allah ya kare Umar Sai Tudun Wada, shugaban Freedom na da, shi ya shirya shi. Shugaban karamar hukuma na fito.
A cikin
Kuma dan cuwacuwar shugaban karamar hukuma, shi kuma Sani Ma'azu ya fito Dax, mutumin girgi, wato gwamna ba mai kada kenan, saboda an juya kenan, ka gane. To daga nan na zo na yi sarki, sannan kuma na zo na yi gwamna. Kawai na kan ji cewa matsayi ne aka ce zo ka yi ka kwatanta, in rashin kirki aka ce ka yi ka yi, in abin kirki aka ce ka yi ka yi, don ka nusar da mutane, ba wai don kana son ka zama haka ba, ba wai don kana jin daɗin hakan ba. Ka gane, kawai aiki ne aka sa ka yi. Mu magina ne, mai zane taswira, architecture, ya zana gini. Shi masu rubutu su ne architecture. Helima ko jagoran duba aiki yake su ba shine kamar director. Mu kuma mu ne birkiloli, za mu dinga ɗora gini. Saboda haka mu ce mana aka yi ku ɗora gini a nan, in akan bulo akan titi aka ce mi, in akan ruwa aka ce mi, zami. Na gajiya.
Ya aiki, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim.
Na.
Shekarun jiya na dawo, kuma jibi insha Allahu zan wuce zuwa Morocco. Da farko dai ina so na taya kamar na samu wannan mukami, kuma da fatan an ga sakona.
Alhamdulillah, sako ya zo daidai lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, kuma ya yi amfani sosai a wannan lokaci.
Alhamdulillah, masha Allah. Ta kuma ƙarfin jiki.
To alhamdulillah, haka Allah ya yi, kuma abu ya faru, to amma dai ya zama tarihi yanzu, gashi kamar ba a yi ba.
Insha Allah ƙara lafiya.
Amin, amin.
Ya Excellency, maganar da ta faru akan Matawalle.
Ita ta dawo ne wannan ƙasar. Abin da ya faru ga Matawalle, obviously I'm not all that happy. Shi nake son ka sa baki maganar ta mutu kuma ka sa a saka shi.
A'a, ni gaskiya ba zan sa baki a wannan magana ba. Kuma babu zancen wai in ce a sake shi tunda ba ruwana ne.
Ba tare da ɓata lokaci ba. Ka san Matawalle ba ƙaramin mutum ba ne. Yana da kima, yana da daraja, kuma mutane suna ganin mutuncinsa. Ba ma kallon wannan ƙasar ba, hatta ƙasashen waje. Don haka nake nema masa alfarma. Maganar ta mutu ka sa a saka shi.
Ai dokar ƙasa ita take da iko ta kama mutum kuma ita take da iko ta saki mutum, amma ba ni ba.
Yanzu Adamu, kamar ni Dr. Baffa a ce na nemi alfarma a wajenka a ce ka kasa mu?
Kana da ikon ka nemi alfarma, amma ban da wannan.
It's okay. Shi ke da na baka lafiya.
Masha Allah.
In ka fito cikin al'umma, wani tambaya mutane suka fi maka akan fim din na kwana 90?
Yaushe za ka saka mana Bawa Mai Kada? Me yasa kake mana kaza kaza? Wai kai gidanka ba a cin daɗi sai dai a sha shayi, kai ka fiye mammako kaza kaza. To sai in ce musu ai ba yi na akai. Saboda haka tunda yi na akai haka aka ce ni. A ran da suka ce kada kai haka sai ka canja. Yawa.
Zuwa yanzu dai uwar gidan tsohon gwamna Bawa Mai Kada, Hajiya Rabi, ta rarraba wa mata kimanin 1000 kayan abinci. Kuma za a ci gaba da wannan rabon ga wasu mata mabukata a filin wasa na Alfawa duk a yau. Mu ma za mu je mu can, sai ku biyo mu.
Malam Bulluwa, na gaya maka fa ba a bori da sanyin jiki fa sai an tashi.
Gaskiya wannan abun na yi ne.
Kuma wannan shiri da muke kawo muku kai tsaye a gidajen rediyo da na talabijin, gidauniyar Bawa Mai Kada ce ta ɗauki nauyin kawo muku.
Mata wa'anda aka zalunta, wa'anda aka cuta, mata wa'anda aka tauye musu haƙƙi, aka kuma doke su, aka hana su kuka. Ciwon ƴa mace na ƴa mace. Wannan gwamnatin ta kori mutane daga aiki da dama. Wasu mazajenmu ne, wasu ƴaƴanmu ne, wasu
Your Excellency, ni fa abin da ya kawo ni kenan.
Me ya kawo?
An zalunce su ba tare da aikata laifin komai ba, an kore su daga aiki.
Wannan taron da matan Mai Kada take da mata.
Na. To me a ciki in ta yi taro?
Ga zaurawa.
Excellency, bai kamata a basu su ba.
Ga marayu.
To dan me ba za a bata ta yi taro ba?
Ga iyayen marayu.
Your Excellency, wannan taron na bara gurbin da aka sallama ne.
Ba abin Ba kuɗi.
Ta fakaice ne tana musu kamfen don a yaƙe mu.
Wannan dalili shi ya sa muka ce mu tara ku don mu ba da tallafi.
Yakubu kenan. To in taro ne na bara gurbi da aka sallama, mu sai mu ce ba za su yi taro bayan doka ta ba wa kowane ɗan ƙasa 'yanci.
Kuma waɗanda suka Don haka za a kira sunayen mutum 100.
Your Excellency, ka tsaya ka duba abin nan a siyasance. Yaƙin sunkuru ne kawai na 'yan adawa domin a ɓata wannan gwamnatin.
Za a raba musu da sauran abibaɗan sana'a da kuma ɗan kuɗi da za su samu su yi amfani da shi.
Sai su ta yi, sun daɗe ba su yi.
Wato a gaskiya, Your Excellency, ni ban san me yasa ma aka ba su izini ba tun farko.
A gurguje.
Tunda doka ta ba su dole ka ce haka.
A gurguje. Za ku gafarce domin akwai taron
Ni ban da yancin in ce wani abu. Duk abin da za su yi wannan ba zai taɓa mu ba. Ka ƙyale su ci gaba da adawa ai.
Wa'anda akwai mata sama da 1000 a can da suke jiran
Kowace ƙasa ana yin
A Your Excellency, wato ɗan hakin da kare masu iya magana sukan ce shine ke tsokane ma ido.
Wassalamu alaikum.
Naji.
Honorable, honorable.
Honorable, ina gajiya.
Barka dai. Lafiya lau. Ya na ganka haka rai a ɓace?
Mai girma gwamna mana. Ya za ka ɗauki makami ka ba 'yan adawa?
Ka ce wai yanci. Ina yanci yake a nan wajen?
Wani irin yanci kuma?
Oho, na san masa. Matar Bawa Mai Kada ce fa ta tara matan gubar gurbin da muka kora. Take musu kamfen da wayo. Ya ce a bashi, wai tana da yanci.
Amma ya za a yi mai girma gone ba da wajen taro, a je ana taro na 'yan adawa? Zaɓe fa muke tunkara. Kuma zai mana illa wannan abun.
To ai hadarin da nake hangowa kenan, amma kwata-kwata ya ki fahimta. To wallahi tallahi ba zan haƙura ba.
To me za ka yi, honorable?
Zuwa zan ebo jami'an tsaro mu je mu tarwatsa taron, wani abu ne?
A'a, kaga honorable, ka bi abin nan a hankali. Wallahi a ƙarshe idan kai haka, kai ne za ka kwana a ciki. Domin wallahi mai girma gona zai iya kwaɓe ma wando a kasuwa. Shine abin da nake gani, shawara, mu kyala wannan batu, mu je mu yi sauran shirye-shirye wanda zai fushe mu.
Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, yanzu ma iya cewa menene fatanka a mataki na gaba? Kana da kamfani na Gidan Dabino, shin kamar za ka ci gaba da kai ma haɗa naka fina-finai na kanka ne, ko kuma za ka ci gaba da dogaro da sauran kamfanin da suke gayyatan ka zuwa wasu aikace-aikace na fina-finai da ake shiryawa yau da kullum a cikin kafafen sada zumunta da kuma kafafen talabijin daban-daban?
To daman kamfani na shirya fina-finai daga 1994 zuwa yanzu, kamfani na yi fina-finai 18. To amma daman ni ba fina-finai nake yin da yawa ba, sai shekara 5 ban yi fim ba, amma dai zan yi kwakwara wanda zai daɗe yana tashi, kuma haka ya kamata. Ba wai
A cikin guda 18, ko za mu iya sanin yan wasu guda biyu ko a cikin su?
To akwai Inda So da Ƙauna, shine na farko. Mun yi wannan Asiya, mun yi Muktar, mun yi Kowa da Ranarsa, da dai sauransu, ga sunan guda 18. Wayannan dai kaɗan daga ciki.
Duka a ce suna kasuwa?
Tsohon Labari ma na ƙarshe da muka yi shine wanda muka yi 2009. Daga shi ban ƙara yin wani fim ba. Kaga 2009 zuwa yanzu. Sunansa Sandar Kiwo, kuma na nuna shi a Ingila lokacin da na je London, na nuna shi a Germany, jami'ar Hamburg, wancan kuma a SOAS University a London, sai Poland a Warsaw University, sannan a New Delhi a India duk mun nuna shi, saboda fim ne na NGO, wato British Council da DFID ne suka ba da tallafi. Kamar za mu kashe ₦10, sai su ce to ga ₦4 ko 5 ko 6, ko kuma kamfani ku cika naku. To mun masa subtitle, wato fasara da Faransanci da Turanci. To ya samu karɓuwa gwargwado. Daga shi ban sake
A cikin fim da kai na baya-bayan nan, tsakanin Juyin Sarauta ko Kwana 90, shin wani ɓangare ne ya fi burge ka, kai ma idan ka kalle shi kakan ji da daɗi kuma kai dariya kai kaɗai yayin da kake?
A lokacin da aka ce in zo in maganin azzalumai ko maganin barayi ko masu danna talakawa ko masu kaza, nakan ji daɗi saboda ba na son hakan, kuma ina da ra'ayin in na samu damar in ba da shawara ko abin tunda ba gwamnati zan shiga ba, amma in ba da shawara a ce a yi kaza, a yi kaza, a kula da marasa ƙarfi, nakan ji daɗi irin wannan gaskiya. Amma duk sanda aka ce in fito azzalumi ko mara kaza, to ba na jin daɗi saboda ba na da ra'ayin wannan abin sosai, sai dai in dole ta kama.
To kai kuma zaka ce wa masu kallon da saurare?
A ƙarshe ina fatan masu saurare da kallo su dinga kallon fina-finai, kuma in sun ga kurakurai, in dai da hanyar da za su sadar da saƙon gyara ko kira, su samu masu shirya fina-finan su gaya musu, su ba su shawarwari. Da yawan mu suna iya karɓar gyara idan an nuna mana gyara, wanda kuma bai karɓa ba dan kansa. Wannan ita ce shawarar da nake ba mutane, a dinga yin masu yin adalci, kada a zage mu gaba ɗaya ce ba mu da kirki, ba mu da mutunci, ba mu da kaza. An san dambu yawa baya jin mai, amma kuma ba lallai ne a ce dukkanmu mun zama abu ɗaya ba. Wannan shine abin da nake fata.
Masha Allah.
Ya Excellency, ina matuƙar godiya da farin ciki na wato dama da aka bani na saduwa da kai ido da ido. Na gode sosai, na gode.
Mu ma muna matuƙar farin ciki da jin daɗin irin yadda kake gudanar da shirye-shiryenka waɗanda suke tasiri ga mutane. Wannan ce ta sa muka ba da dama a ci gaba da gudanar da wannan shiri da ake a kafar rediyo. Kuma mun ga tasiri da alfanun shi wannan shiri ga al'ummarmu.
Wannan ta sa ma mun yanke shawara mu baka mukamin mataimaki na musamman don mu daɗa jawo ka kusa da mu, ka ci gaba da ba da irin wannan gudunmawa da kake ba da don ci gaban wannan jiha tamu.
To, na gode sosai, Your Excellency. Na gode, Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Kuma insha Allah zan yi iyayi na, iyayi na in Allah yadda, ganin cewar na ba mara kunya in Allah yadda.
Na'am. To yanzu sai ka samu kwamishinan yaɗa labarai, kasancewar an ɗaga likafarka daga matsayinka na PA a farko zuwa wannan babban matsayi, sai ku tattauna da shi, ku fito da shirye-shirye waɗanda za su ci gaba da faɗakarwa da kuma wayar da kan jama'ar wannan jiha tamu ta Alfawa.
Na gode. Sannan kuma kamar yadda ka yi umarni, zan je in same shi in Allah da za mu zauna duk za mu tsara abubuwa. Na gode, Allah saka da alheri.
Ba matsala insha Allah.
Your Excellency, sai alfarma ta biyu da nake nema da Allah, idan ba da ba ina son za mu yi selfie.
Ba matsala.
Saboda tarihi, kuma ina so in saka a shafi na so saboda masoya.
Ba matsala insha Allah.
To masha Allahu, muna godiya Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino. Mai sauraro, bar mu bi ɗaya abokin aikin namu, wato Abdullahi Musa Sogiji, a nashi ɓangaren domin mu ji wace waina ne zai toya tare da bakon nashi ko bakon nashi. Abdullahi Musa Sogiji, gare ka.
Assalamu alaikum.
Amu alaikas salam.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya kalau.
Ya kuma harkoki?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah. To tashin farko dai za mu so mu ji cikakken sunanki daga bakinki mai albarka.
Sunana Shamsiya Isa.
Masu kallo da saurari za su so su ji wace ce Shamsiya Isa?
Eh, Shamsiya Isa dai Bahaushiya ce. Tunda bana jin Hausa, kun ga na zama Bahaushiya. Mu 'yan garin Jos ne. Ainihin iyayena, mamana da babana, dukansu 'yan Jos ne. Sannan ni an haife ni a nan Kaduna.
Ok, a nan Kaduna aka haife ki.
Eh.
Masha Allah. Shekara nawa da haihuwanki, Shamsiya?
23.
Shekara 23. Masha Allahu. To Malama Shamsiya, ke kabilar Jarawa ce kuma an haife ki a cikin garin Kaduna. To yaya maganan karatu?
Eh to, mun nan taɓa karatu. Na yi primary school da secondary school a nan garin Kaduna. Sannan na yi nursing diploma certificate dan ce, na yi certificate a nursing a nan garin Kaduna. Sannan yanzu kuma ina neman kasu. Insha Allah ina so in je in ƙara karatu na a wajen.
To na san watakila masu kallo da saurari za su so su miki wannan tambayan. To yaya maganan aure?
Ai kowa ya san aure lokaci ne.
A'a, ai lokaci ne, amma tambayan da aka yi, ita Shamsiya an taɓa yin aure? Don wasu daga cikin jaruman zaka ga sun yi aure, sai an samu ko miji ya rasu ko an rabu, sai a shigo cikin industry.
A'a.
Wasu kuma ba su taɓa aure ba, wasu 'yan mata ne, wasu to mai kallo da saurari zai iya so ya ji Shamsiya ita wani ɓangaren.
Gaskiya ni ban taɓa aure ba.
Ba ki taɓa aure ba. Ki ce kina kasuwa kenan. Masha Allah. To wannan haka ake so. Malama Shamsiya, kin tsunduma a duniyar Kannywood, wato inda ake baje basira na wato mawaka da kuma wato fim da kika shiga. Bari mu ji yaya aka ki tsinci kanki a wannan harka na wato Kannywood?
Eh to, ni gaskiya na tashi da sha'awar fim ne gaskiya a rayuwata. Tun ina yarinya ina kallon fim su Sangaya ne, su Kara da Kiyashi, sai in ji dama a ce ni ce a fim ɗin nan. Ka gane? To irin ina jin sha'awan abun. A lokacin ma idan aka sa fim sai in ce ni ce Fati Muhammad, ka gane? Ba mutuwa tashi a lokacin da gaskiya ita ce ma a lokacin tauraruwa ta sosai, ina son ta.
Ita Fati Muhammad. Ce lokacin ana 'yan matasa kenan, ana tasowa.
Muna yara sosai ba kaɗan ba.
To mun ji labarin yadda aka yi kika fara kallo. Ke yanzu jaruma ce wacce kina da wasu waƙoƙin da kika yi. Ya kika tsunduma harka?
To gaskiya ni lokacin da na fara waƙa na tashi na gaya maka da ina son fim ne. To sai rana ɗaya ina Suleja, sai na ji ana hira da wata ana ce mata Ummi.
To sai na kira waya a gidan rediyo ne.
A can Suleja kenan?
A can Suleja.
Okay.
Sai na Eh, jaruma ce a waƙa.
Ita Ummi jaruma ce ko? Masha Allah.
Jaruma ce a waƙa. Ana ji da ita dai a ta can wurin su. An kira ta, an yi fira da ita. Sai na ce dan Allah ina son nan manta, sai ta ce insha Allah idan har aka gama fira da ita za ta kira. Kuma ikon Allah, ana gama fira da ita ta anshi namba na ta kira ni. Sai na ce mata insha Allah, na sa mata rana ina nan zuwa. To daga nan na sa mata rana ina nan zuwa, na zo na gaya mata gaskiya ina son in waƙa. Ta ce za ki iya? Na ce mata insha Allahu zan iya. Ita ɗauke ni ta kai ni wani studio, Hafiz and Brothers. To daga nan dai na fara harkan waƙan dai.
A can Neja, a can Suleja kenan.
Niger State, Yes. Daga nan na fara amshi haka dai ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. To shine har na zo na fara nawa.
Za ki iya tuna waƙan da kika fara amshi a wancan lokacin?
Gaskiya ka zan tuna, saboda ai shine farkon waƙa ta ko kuma kaga ya zama dole in tuna ta.
To kina ganin za ki iya ɗan rera amshin ga masu kallo da saurare? Tunda shine waƙanki na farko da kika fara da amshi.
Eh, gaskiya. Shine wani ya zo ya waƙa ya ce, "Duniya budurwar wawa matattakala, sai ɗauka take tana ta ajewa matattakala." Hakan da na fara mishi da shi kenan.
Ce wannan waƙa na matattakala ne. Masha Allah. To bayan wancan amshin da kika yi, mafi yawa daga cikin mawaƙa sukan baje basiransu ne daidai lokacin da suka je aka koya musu waƙoƙi. Akwai wasu hukunce-hukunce da ke cikin duniyar waƙa wanda ke waje ba zai sani ba, amma kai da kake ciki zaka sani. Akwai su ɗango, ƙafiya da sauran wato ƙa'idoji na waƙa. Ta yaya aka ki koyi wa'annan ƙa'idojin, duba da cewa ba wanda ya koya miki, da amshi kika fara?
Eh, gaskiya ko da ta kai ni, wanda na samu a studiyon ta haɗa ni da shi, shi ya fara ce min, "Kin san abu kaza?" Na ce mishi a'a, ban sani ba. To sai dan fara nuna min ga yanda zaki yi dango, ga yanda zaki yi kafiya, ga yanda zaki yi idan aka zo amshi da sauransu, ga yanda zaki bi kiɗa idan an zo. Gaskiya daga nan na fara.
Masha Allah.
Shine da gaskiya ya fara.
Shi ne malamin ki kenan?
A lokacin gaskiya.
Masha Allah. To daga lokacin da kika fara wannan waƙar, za ki ɗauki kamar shekara nawa?
Gaskiya zan yi shekara 5 ko 6.
Ta ki shekara 5 ko 6. Masha Allah. To a wannan shekara 5 ko 6, yanzu a matsayinki na jaruma wacce ta ke waƙan kanta, yanzu ke wani ɓangare kika ɗauka? Duba da cewa mafi yawa daga cikin mawaƙan nan za ki gansu suna, wasu suna da ɗan, suna wato yin cool music, wasu rapping, wasu za ki gansu waƙan bege suke yi, ga waƙoƙi nan daban-daban daban. Ke wani ɓangaren kika ɗauka?
Gaskiya ni bana a cikin waƙin da ka faɗa, bana wai rapping saboda ban iya ba gaskiya, kuma ban sa raina zan iya ba.
Eh, to ke wanne kike yi?
Kowanne ka ce in maka zan iya ƙoƙari na, in dai ka zo da waƙan ka ko ba nawa bane, zan yi iya ƙoƙari na in yi, amma gaskiya ba zan iya rapping ba.
Ba za ki iya rapping ba. Masha Allah.
Gaskiya.
To zuwa yanzu za ki iya samun waƙoƙi guda nawa wanda ke kika yi da kanki?
Gaskiya suna da yawa, tunda duk waƙan da aka ce muryar ka na ciki, ka san kai ma kana ciki kenan. Gaskiya suna da yawa, amma dai wanda dai na yi nawa na kaina, wanda zan ce eh wannan waƙa ta ce, ba muryar namiji ba ko ɗaya sai nawa, gaskiya ba su da wani yawa sosai.
Sun kai guda nawa?
Za su kai 6 zuwa 7.
Wanda ke kika ƙirƙire su?
Eh, da kaina.
Na'am. Kuma kin musu bidiyo?
A'a, ban taɓa bidiyo ba.
Ba ki yi bidiyo Duk irin wannan waƙoƙin da kika yi ba bidiyo wanda kika yi?
Gaskiya ban taɓa yi ba.
Masha Allah. To a cikin waɗannan waƙoƙin naki, wacce ce bakandamiyarki?
Sadauki.
Shi waƙan Sadauki?
Eh.
To masu kallo da saurari za su ji kin rera musu waƙar Sadauki domin su san cewa eh lalle wannan Shamsiyyan da suke jinta ne.
Taka a hankali Sadauki, juyo a hankali Sadauki, kai na barko na zuciya, Sadauki na rayuwa ta.
Shamsiya, wannan sadaukin ko dai kin wato kin ma wani sadaukin ki ne da ya mallaki zuciyanki?
Ba wani sadauki.
A'a Shamsiya.
Ba wani sadauki.
Kuma wannan ita ce bakan damiyarki?
Gaskiya ina son waƙa a dai yanzu.
Wacce ce ke bin waƙar sadauki a cikin bakan damiyar waƙanki?
To, sai wanda na yi wa masoyana.
Sai ki ɗan rera musu su ma masoyan naki, tunda dan su kike yi, kuma yanzu ga sama da mutum 1000 barkate suna tare da ke, sai ki ɗan rera musu.
Assalamu.
Wish you happy birthday. Oh, we wish you happy birthday.
Mu daure dai mu baiwa manya girman su. Mai zagi kar ka zage tsohon ka gaban su. In ka zage uban wani to ka zage ubanka. In ka raina uban wani to ka raina ubanka. In ka cuci tsohon wani to za a yi wa naka, dan ba a shuka irin gyaɗa a je girbar dawa.
Ku zo mu murna, biki an shirya, mu gode Rabbana da shi zai rana.
Ai karko a shekaru ai irin da dabino.
Ah, we wish you happy birthday. Plus one.
We wish you
happy birthday. Oh, we wish you happy birthday.
Idan kika shigo wurin aduka miki Laila, kyauta da kyan hali ne sun kai miki sarka. Su kayan mai isa to mai isa ne zai ɗauka. To ko mu da muke wurin gazami miki waƙa. Ashe hada isar gidan ku bayan da alaka. Kuna da kuɗi kina ta ba da kuɗi Laila. Ana ta ado ke kin girma masu ado Laila. Saman da ruwa ƙasan ta ba da miyar sallah. Kina da biyar Allah, kina san mai sallah. Har zumunci kin kulla.
Ai karko a shekaru ai irin da dabino.
Ah, we wish you happy birthday. Plus one.
We wish you happy birthday.
Oh, we wish you happy birthday. Plus one.
We wish you happy birthday. We wish you happy birthday.
Plus one.
We wish you happy birthday.
We wish you happy birthday.
Barkanmu da dawowa sauraron wakilanmu da kuma shi babban bakon ma wannan rana, wato Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino MON, wanda tun daga kasancewar shi marubuci sai yau gashi a matsayin babban jarumi, inda ya kasance tare da mu a cikin wannan zaure namu na fina-finan kafar DITV tare da Alheri Radio. Mai sauraro, za ka iya tura mana sako yayin da kake sha'awar wani tambaya akan wani abu da ya shige maka duhu cikin harkar fina-finai kan namban wayan mu ta 08034891544. Sai mun ji daga gare ku.
Wish you happy